Saboda haka ne ya zamanto ranar Arfa tana da wata falala ta musamman. Ma wanda ke da hali yana da kyau ya layya, yana da kyau ya layya, kuma ya girmama ragon layyansa, ko kuma ya girmama saniyar layyansa, ko kuma ya girmama raƙumin layyansa, saboda suna daga cikin sha'air Allah. Ubangiji yana cewa: "Man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma, summa mahilluha ila al-baitil atiq." An gane ko? To a cikin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala wato yana kwadaitar da mu a bisa kulawa da sha'anin layya, yana kwadaitar da mu, shi yasa ya ce zalik. An gane ko? Wannan batu haka yake, wannan batu haka yake. Wanda duk ya girmama alamomin addinin Allah, to lallai cewa shi mai tsoron Allah ne, domin kuwa ya girmama alamomin addinin Allah. Yana daga cikin tsoron Allah girmama alamomin addinin Allah, yana daga cikin alamomin, wato yana daga cikin alamomin tsoron Allah, yana daga cikin alamomin tsoron Allah. Ba kowa ke girmama alamomin addini ba sai mai tsoron Allah. To ‘yan uwa, idan dai rago gobe Arfa ya zama daga cikin, a jibi kai, ranar sallah, ranar layya, rago ya zama alama daga cikin alamomin addinin Allah, saniya ta zama alama daga cikin alamomin addinin Allah, an gane ko? Raƙumi ya zama alama daga cikin alamomin addinin Allah. Amma liman da ladan da na'ibi da malam da shehi, su har yanzu ba su zama alamomi a cikin alamomin addinin Allah ba. Rago fa, rago ya zama alama daga cikin alamomin addini, girmama shi girmama tsoron Allah ne. Amma har yanzu mu kasa girmama malamai. Don Allah kar mu damu da yadda zamani ya zo da zage-zagen juna ɗin nan, a dinga zagin musulmi, ana zagin malaman addini. Wasu malaman masu rasu shekaru ɗaruruwa ma da rasuwansu, wasu malaman sun tsufa, amma sai kaga yaro ƙarami wai kishin musulunci yake, wai kuma da awaci, amma zai ɗura wa babban malami dattijo wanda ba haihuwa ba ma yayi kaka da shi, ya ɗura mar ashar, kuma wai duk wannan ma addini ne. Wanda rago ma in ya zama daga cikin alamomin addinin Allah, ba da ma ka zage shi. Rago ba za ka zagi rago ba, ba za ka zagi saniya ba, ta zama alamar daga cikin alamomin addini. Raƙumi ya zama alama daga cikin alamomin addini, saboda haka girmama shi yana daga cikin tsoron Allah. To amma malamai su kuma ba komai ba ne su. Saboda haka astaghfirullah, yan uwa, mu yi hattara mu dawo daga rakiyar shedan. A Dabarani ya fidda hadisi da isnadinsa daga Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ayyuhan nasu bahu wahtasibu bi dima'iha, fa inna ad-dama wa in waqa fil ard fa innahu yaqau fi hirzillah." Ya ku jama'ar mutane, ku yi layya, in ji annabi. Ya ku jama'ar mutane, ku yi layya, kuma ku nemi lada da wannan zub da jini na jinin ragon layya, domin shi jinin ragon layya ko da ya zuba a ƙasa, ku sani yana zuba ne a cikin kariyar Ubangiji. Wato zai zame maka dafa'i, zai zame maka kariya a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man baha tayyibatan biha nafsuhu, man daha tayyibatan biha nafsuhu mutasiban li udhiyatihi, kana lahu hijaban minan nar." Duk mutumin da yayi layya, zuciyarsa tana mai natsuwa da jin daɗin abin da ya yanka na layya, cewa ya ba Allah, kuma yana mai neman lada a wurin Allah da wannan layya da ya yi, to wannan jinin da ya zubar zai zame masa hijabi, kariya daga barin shiga wuta, zai zame masa kariya daga barin shiga wuta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa diyarsa sai da Fadimatal Batuli alaiha salatu wassalam, ya ce mata: "Ya Fadima, qumi ila udhiyatiki fashhadiha, fa inna laki bi awwali qatratun taqduru min dima'iha an yughfara laki ma salafa min zambiki." Ya ke Fadima, tashi ki je ki ga ragon layyanki da za a yanka miki, ki tsaya a yanka a gabanki, domin duk ɗigon jini idan ya ɗigo na jinin ragon layya, za a gafarta miki duk abin da ya gabata na daga zunubanki.
Sai da ta yi murna, ta ce, ya Rasulallahi, lana khasatan ahlal baiti aw lana walil muslimina amma? To wannan falala mu kadai ne iyalan gidanka, ko dukkan musulmi ma al'ummanka? Sai Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce, ballana walil muslimina, da mu Ahlul Baiti da dukkan musulmi suna samun wannan falala. An gane ko? Sannan Zaid ibn Arqam ya rawaici hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tambaye shi, suka ce, ya Rasulullahi, ma hazil abahi? Wai ya ma'aikin Allah, menene ma'anan wannan yanke yanke na layya da ake yi? Sai ya ce, sunnata abikum Ibrahim, sunnar babanku ce Annabi Ibrahim, lokacin da zai yanka kakanku Annabi Ismail alaihi salam, Allah tabaraka ta'ala ya fanshe shi da rago kamar yadda ya faɗi, wa fadainahu bi zibhin azim, wa fadainahu bi zibhin azim. To wannan sunna ita ce ta biyo ku, shi yasa ake yi. Sai suka ce, famala na fiha ya Rasulullah, to idan mun yi layye me za mu samu a ciki? Sai Annabi ya ce, bi kulli sha'aratin hasana, duk silin gashi kuna da lada. Saboda haka babu laifi ka samu irin ragon nan mai gashi da yawa. Eh mana, ka samu mai gashi da yawa sosai. Ba akwai wani gayan wani rago ba, dan ina ne, dan Nijar ne ko, yana da gashi da yawa. Saboda haka ka yanka shi saboda ka samu lada da yawa. Kar ka samu kanjamamme ko ramamme, an gane ko, ko wanda ya wahala. Ka samu wanda yake da gashi da yawa. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala yana cewa, fil hajji yawmal idi bil khayfi min minan jaharan atanil Mustafa bil mana'i.